Minista na ƙasan Iran ya kira shugaban Prime Minister na ƙasan Ingila Keir Starmer da kuma takwaransa na Germany, shugaban ƙasan Germany da Faransa, akan cewa suna shirye tsaf saboda su yi meeting na batun nuclear weapons na ƙasan Iran, wato makami masu linzami da ake ƙoƙarin a meeting bayan meeting da suka yi a ƙasan Egypt a Cairo ya rushe. Idan kuka iya tunawa, wata 2 da ya wuce ko kuma wata 1 da ya wuce, an yi meeting tsakanin Iran da kuma Germany, Faransa da Ingila a ƙasan Egypt a Cairo, inda aka tattauna batun cewa ƙasan Iran dole ta ajiye ƙudurinta na gina na ƙera makamashin nukiliya, ta ajiye, tana da zero uranium, wato uranium da take da shi ya zamana bata da ko ƙwaya ɗaya, wanda ƙasar Iran bata yadda ba, ta ce wannan ba za ta yadda da wannan ƙudurin ba ko kaɗan, ba za ta yadda da shi ba, saboda wannan an nuna akwai rashin adalci a wannan ƙudurin da ƙasan Germany da Faransa da Ingila suka kawo ƙasan Iran. So wannan yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Germany, Faransa da Ingila bai yiwu ba. To yanzu kuma ana ƙoƙarin a zauna tsakanin ƙasan Ingila, Faransa da Germany akan nuclear weapons da ƙasan Iran take da shi. Ita Iran ta ce tana son zaunawa da za a yi a cikin mutunci da girmamawa, ba ta so a yi lopsided zama, wato zama wanda za a ƙwari mutum ɗaya, wato zama wanda za a yi cewa an yi ne saboda ƙasan Isra'ila ta ji daɗi amma ƙasan Iran ta sha wahala. Su ba sa son wannan zaman. Kuma batun da ake ƙoƙarin a ga cewa ƙasan Iran ta ajiye makaminta na ƙudurin ƙera makamashin nukiliya, sun ce ba za su yarda da shi ba, akan cewa Iran kar ta ƙera makamashin nukiliya nata, wato da kuma ƙoƙarin ƙera makamin ICBM, wato Intercontinental Ballistic Missiles da suke yi, wanda suke ƙudurin suna da 2,000 a rumbunsu, amma suna ƙoƙarin su ga cewa sun samu 10,000 saboda su zamana cewa suna da ƙarfin soja wanda zai fi ƙarfin ƙasan Isra'ila. Nan ma su ma ƙasan Germany da Ingila da Faransa sun nemi ƙasan Iran su ajiye wannan ƙudurin, wanda suka ce ya za a yi a ce suna ƙoƙarin su zama ƙasa masu ƙarfin soja, amma kuma a ce musu daina ƙera makamin ICBM, sannan kuma su ajiye batun ƙudurin nuclear weapons, uranium da suke da shi, amma ba a gaya wa ƙasan Isra'ila ta ajiye ba. You understand? Sai an yi yarjejeniya an ce su ajiye, sannan kuma ƙasan Isra'ila da Amerika ta yi amfani da daman nan ta kai musu hari ta rushe su, kamar yadda aka yi wa Saddam Hussein da sauran ƙasashe. Ya ce su a matsayinsu na ƙasan Iran ba za su yarda da wannan ba, ba za su taɓa yarda a yi musu wayo ba, a ce musu idan ba a so a sa musu takunkumi na snapback wanda aka yi renew ɗin shi watan 9, September, akan wanda Amerika ta sa musu tun 2015, wanda aka sa musu snapback, takunkumin da aka sa musu wanda ya ƙare a watan 8, amma yanzu an yi renew ɗin shi, ƙasan Ingila da Faransa sun yi renew ɗin shi. Suka ce ba za su taɓa yarda da wannan ba. Wannan wayo ne da wani dabara da suke da su saboda ya zamana ba su da ƙarfin soja, a yi amfani a murƙushe su kamar yadda suka yi wa Gaddafi. Lokacin da suka zo suka samu Gaddafi, aka ce Gaddafi yana da makamashin nukiliya, aka yi amfani da shugaban ƙasan Uganda, aka ce ya roƙe shi ya je ya rusa makamashin nukiliya. Bayan ya rusa makamashin nukiliya, to za a yafe mishi. Ƙoƙarin rusa shi, ba za su rusa shi ba kuma. So haka Gaddafi ya yi, makamashin nukiliya da yake da shi ya je ya rusa ta. Bayan ya rusa makamashin nukiliya, ya zamana bai da, yana da zero uranium da yake da shi, wato a taƙaice bai da shi. Bayan yana da shi kuma suka dawo suka yi amfani da ƙarfin soja suka yaƙe shi, sannan suka gama da shi a doron ƙasa, suka kama shi suka kashe shi. So wannan shi ne abin da America suke so su yi wa ƙasan Faransa, wa ƙasan Iran. Amma Iran sun gano su, sun gano ƙudurinsu. Duk wani lissafin ƙasan America, ƙasan Iran ta gano shi. Sun gano cewa ba su da ƙuduri mai kyau. Abin da Wayannan Tarayyar Turai da Amerika suke so su yi wa Iran. Iran suna da wayo, they are too clever for them. Sun fi su wayo, sun gano duk wani shirin da suke so su yi. Shirin shine ƙasan Iran ta ajiye shirinta na ƙera makamashin nukiliya, sannan makaman da take da shi na dogon zango, ICBM mai linzami, makami masu linzami, su ajiye su bar shi kar ya wuce 2000. Ya zamana cewa duk lokacin da aka fara hari, suka fara kai hari ƙasan, suka fara gwabza faɗa da ƙasar Isra'ila, makamansu ya ƙare, sai Amerika ta zo ta gama da su. To ba shakka ƙasan Iran ta gano wannan lissafin, shi yasa ma take ƙoƙari yanzu productions na ƙera makami, shi yasa ma yanzu production na ƙara makamin ƙera makami shine number one top notch, wato shine a gabansu yanzu. Ƙasan Iran yanzu sun ci gaba da ƙera, sun siya makamai F-15, Su-35, J-10, duk makamin da ka sani yanzu wanda basu da shi, duk raunin da suke da shi yanzu dukka sun ƙoƙari sun gyara shi. Daman yanzu raunin da suka samu a faɗa da ya gabata, wato 6 ga watan 13, wanda aka gwabza tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Isra'ila, wanda ƙasan Iran ta yi nasara, shine makaminsu na sama obsolete ne, obsolete, wato tsohon yayi ne wanda suka siye shi daga ƙasan Faransa kuma baya amfani. Shi yasa ma ƙasar Isra'ila ta ci su da yaƙi ta sama. Sannan kuma sun canja naval officer nasu, wato sojan saman da suke da shi sun canja, sun kawo sabon ƙwararre. Kuma sun je sun siya jirage air defense system da kuma manya-manyan makaman jirage, sun je sun siya daga ƙasan Rasha da kuma ƙasan China, sun siyo su kala-kala daban-daban wanda za su taimake su. Sannan kuma suna da wannan takumbo nasu na sama jannati, satellite ɗinsu, wato satellite da suke da shi na sama jannati, sun harba shi, duk abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, kamar da basu da shi. Ƙasan Iran basu da satellite, wato a ƙasan da suke da satellite a Gabas ta Tsakiya shine ƙasan Isra'ila, wanda su idan ka harba satellite sararin samaniya zai ringa hango maka duk activities, wato duk abubuwan da yake faruwa a wannan yankin yana bankaɗo maka. In ma wani ƙasa suna shiri a kanka, za ka gano shi. Shi yasa suke ƙasan Isra'ila suke tsorata sauran ƙasashen, saboda suna da kumbo na sama jannati, wato satellite, wanda suke gano abubuwan da yake faruwa a yankin nan. Shi yasa yanzu ƙasan da kuma ƙasan Iran tana amfani da satellite na ƙasar Rasha ne take da kuma ƙasan China take kawo musu bayanan sirri. To yanzu kuma ita ta harba nata da na ƙasan Pakistan, wato na ƙasan Pakistan satellite ɗinsu suna bayyano bayanan sirri, duk abin da yake faruwa sai ka ga cewa suna sanar da ƙasan Iran. Yanzu kuma sun harba nasu, duk abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya ƙasan Iran tana sane da shi. Duk wani shirin da Isra'ila da Amerika tana sane da shi. So kaga sun samu ci gaba. Wannan satellite ɗin kuma a ƙasan Iran aka ƙera shi. Iran ne ta ƙera wannan satellite ɗin, ba wani ƙasa suka siye shi ba. So ƙasan Iran sun samu ci gaba da yanzu sun yi ƙarfi a Gabas ta Tsakiya dai. A yanzu ba mai ƙarfin soja da makamai a yanzu kamar ƙasan Iran. Ku duba gwabza yaƙin nan da aka yi, Amerika ta taimaki Isra'ila, amma duk da haka Iran ta yi nasara a kansu. Duk da haka Iran ta yi nasara a kansu. To Iran tana da ƙarfin sojan da za ta iya murƙushe ƙasar Isra'ila in ba don taimakon da Amerika take wa Isra'ila. Amerika kuma ba ta so ta rasa ƙasar Isra'ila, saboda idan ta rasa ƙasar Isra'ila bata da wani ƙarfin soja a Gabas ta Tsakiya, ta shiga uku. To shine abin da yake faruwa a yanzu. Yanzu sannan kuma foreign minister na ƙasar Rasha Lavrov ya kira United Nations cewa zaman nan da za a yi da kuma America da Germany da Faransa da Ingila akan cewa zaman da za a yi batun nuclear weapons ɗin nan su yi adalci, su yi adalci wa ƙasan Iran, sannan kuma ya zama da cewa sun zama neutral, kar su nuna rashin adalcinsu, sannan kuma kar su cuci ƙasan Iran, kamar yadda shi Lavrov ya faɗi. Ya ce ƙasan Iran suna da dama, ya ce sun yi marhaba da tattaunawa da za a yi akan uraniums. Sannan kuma suka ce in an yi wannan zaman an yi musu adalci. Suna kira da ƙasar Iran su bar Rafael Grossi, International Atomic Bomb Energy Head, akan ya je ya ziyara Ya ga abubuwan da yake faruwa a cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasar Iran, wato na Natanz, Fordo da Esfahan, su ba shi dama ya duba in an yi wannan zaman an sulhunta tsakanin.